وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 24 ga watan Rabi'u Thani, watan huɗu kenan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 16 ga watan 8 shekara ta 1998 wato miladiya. Darasi na 21 cikin littafi Kitabut Tauhid. Yau za mu tashi babu ma ja'a anna ba'da hadhihi al-ummati ta'budu al-awthan. Babu ma ja'a anna ba'da hadhihi al-ummati ta'budu al-awthan. Za mu ga a wata nuskha ta wannan littafi akan ce babu ma ja'a anna ba'da hadhihi al-ummati ya'budu al-awthan, ko ta'budu al-awthan ko ya'budu al-awthan. Dukkan su dai ma'ana tana komawa ɗaya ne. Babi ne da yake magana babu ma ja'a, babin abin da ya zo na ayoyi da hadisai, anna ba'd hadhihi al-umma, wanda yake nuna cewa lallai wani sashi na wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta abudul awsan, za su bautata ma gumaka, ko ya abudul awsan, wannan sashi zai bautata ma gumaka, wani sashi daga cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ayoyi da hadisai da ke ƙarƙashin nan gurin abin da za su nuna kenan. An gane ku? Wa qawlihi ta'ala alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghuti. Wa qawlihi ta'ala qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. وقوله تعالى قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Waɗannan ayoyi duk suna alaƙa da wannan babi, babin da ke nuna cewa wani sashi na wannan al'umma za su bautata ma gumaka. Me kace? Me yasa ba ku faɗa da wuri? Ai ban sani ba. A ina ka tsaya? A ina ka tsaya? Ba nan muka tsaya ba? Wato babin ba yake nan ba mu karasa ba? A ina muka tsaya a ciki? Eh? A ina muka tsaya asalin a babin baya? Wani Ali bin Husaini? To ya kamata irin wannan tun da farko da muka fara ba sai mutum ya daga hannu bai bayani. Yanzu ina bayan mun jawo duk waɗannan ayoyi ko mu sake koma baya. To babu ma ja'a fi himayatul Mustafa sallallahu alaihi wa sallama janab at-tauhid wa saddihi kull tariqin yusul ila shirki. Wato wannan shine babin baya kenan da muka faro wanda ba mu karasa ba, wanda a cikin mun karanta faɗin Allah ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sannan muka karanta hadisin Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la taj'alu buyutakum qubura wa la taj'alu qabri 'ida wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Wato manzon sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ku sanya ɗakunan ku su zanto kaburbura, ma'ana ku daina kauracewa ɗakunan ku wajen yin sallan nafila kamar yadda ake kauracewa kaburbura wajen sallan nafila. Wala taj'alu qabri 'ida, kar kuma yadda kabari na kuma ya zanto wurin taruwa da za a saba ko duk mako ko duk shekara ko duk wata. Wa sallu alayya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi min salati, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, a duk inda kuke salatin ku zai kawo gare ni. An fahimta ko? Wannan babi dama abin da yake karanta suwa yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ke bayar da kariya ga ginin tauhidi don kar a rusa shi. A ƙarƙashin umarni da hannun annabi, Za mu ga duk abin da ya umarni da shi, abin da yake taimakawa katangar tauhidi ne ta tsaya. Abin da duk zai yi hani cewa kar a yi, abin da zai iya barazana ga katangar tauhidi ne. Shine dama babu ma ja'a fi himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam janabat tauhidi, babi na nassoshi da suka zo suke tabbatar da kariyar da annabi ke baiwa sashin tauhidi, wa saddihi kullu tariqin yusal ila shirki, da yadda annabi ke toshe kowace kafa da za ta iya kai mutane zuwa ga shirka. To kaga kuwa ƙarƙashin faɗin sa cewa wala taj'alu qabri ida, kar ku mayar da kabari na wajen taruwar ku, wannan kamar toshe kafa ne dan kar a mayar da wurin wurin yin addu'a ta yadda za a yi tawassuli da annabi ko kuma ma a kai ga an roki annabi. Kun fahimta da kyau? وعن علي بن الحسين رضي الله عنه أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم. علي بن الحسين زين العابدين يا ga wani mutum yaji'u ila furjatin inda qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa wajen wata ƙofa ko wata farfajiya da ke jikin katangar da kabarin annabi ke ciki. Fa yadkhulu fiha, sai ya shiga wannan yar ƙofar ko wannan dan lungun, fa yad'u, sai ya rinka yin addu'a a wajen. Wato kun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata baya an binne shi a ɗakin ummi na Aisha, Allah ya kare da gare ta. To bayan an binne shi a nan gurin, ka katanga na kewaye da wajen ko, to kuma daga baya sahabbai suka sake yin katanga, suka sake kewaye ɗakin. To wannan a wurin sai wannan bawan Allah sai samu wani ɗan lungu ko wani kwarmi irin na katanga, sai ya tsaya daidai kabarin annabi yana yin addu'a a wajen. Sai Aliyu bin Hussein Zainul Abidin ya gan shi, sai ya hana shi, ce kai nan ba wurin addu'a ba ne, kar ka sake zuwa nan kai addu'a. Kun bayyana ko? Wa qala, ya ce ala uhaddithukum hadithan sami'tuhu min abi an jaddi, shin ba zan ba ku labarin wani hadisi ba da na ji shi daga mahaifina, shine Ali bin Abi Talib. An gane ko? An a wato Al-Husayn kenan, na ji shi daga wajen mahaifina Husayn, an jaddi, shi kuma ya ji daga wajen kakana shine Ali bin Abi Talib, an Rasulillah, hadisi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan ba ku wannan hadisi ba. Kaga hadisin silsilar sa gaba ɗayan sa Ahlul Bait ne. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa ahlu Makkah adra bi shi'abiha, ai yan garin Makka su suka fi kowa sanin lunguna da titunan Makka. To haka kuma zurriyar gidan annabi su suka fi kowa sanin abin da annabi yake so a yi da wanda baya so. Saboda haka abin da ɗin nan ya hana, shi ya tabbatar kakansa baya so a idan haka ya hana. Kun fahimta da kyau? Ahlu Makkah adra bi shi'abiha. Yace ba zan ba ku wannan hadisi ba. Kala ya ce ga abin da annabi ce, la tattakhidhu qabri ida, kada ku riki kabarina ya zanto idi, kamar yadda muka faɗi ma'anar idi a baya, wurin taruwar mutane a wani lokaci sananne. Wala buyutakum qubura, kar ku mayar da ɗakunan ku a matsayin kabarbara ta yadda ba ku sallolin nafila ciki. Wa sallu alayya, ku rinka yi mun salati, fa inna taslimakum yablughuni haythu kuntum, sallamar da za ku yi mun tana iso mun a duk inda kuke. Yanzu wannan hadisi abin da yake nunawa, shi Ali ibn al-Husayn ya ga wannan mutum na zuwa daidai wajen kabarin annabi yana addu'a, sai ya hana shi. Addu'an nan da yake yi ta iya yiwa yana roƙon wa kansa wani abu ne na alkhairin duniya, amma tsammanin sa albarkacin wurin wannan shi yasa ya kamata ya zo wurin ya addu'a. Addu'an nan da yake ta iya yiwa salati ne zai cewa annabi a wajen, ko sallama yake masa a wajen. Dukkan su bi ma'anar am, gamammiyar ma'ana, suna iya shiga ƙarƙashin lafazin addu'a. Salati yana ɗaukar ma'anan addu'a, an fahimta ko? Haka wani roƙo da zaka yi na ɗaukar ma'anan addu'a, haka sallama da zaka yi wa annabi din, haka shi ma na ɗaukar ma'anan addu'a. Ya dai ga wannan mutum yana addu'a ba tare da ya tambaye shi wani irin nau'in addu'a ne kake yi ba, bai ce me kake roƙa ba, me kake nema a tsare ka ba, shin salati kake yi, shin sallama kake yi, sai dai ana shi ce kar ka ce sai ka zo nan, ko ma me za ka yi ba sai ka zo nan ba. In ma addu'a za ka yi ba sai ka zo wajen kabarin annabi ba, in ma sallama za ka yi ba lallai sai ka zo wajen ba, in salati za ka yi ba lallai sai ka zo wajen ba. Ba zan baka hadisi ba da na ji daga babana Husaini, shi kuma ya ji shi daga kakana Aliyu, shi kuma ya ji daga annabi.
Ga abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace a faɗa muku: la tattakhizu qabri ida, kar ku riki kabari na wurin taruwa, wanda duk zai addu'a wai sai ya je wajen, kuma da wurin daga murya. Wala buyutakum qubura, kar ku riki dakunan ku kamar kabarbara ta yadda ba ku sallar nafila a ciki. Annabi ya faɗa cikin wani hadisi yace khairu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, mafificiyar sallar dan adam wanda ya a cikin ɗakin sa, sai fa in ta farilla ce. Kun fahimta ko? Wa sallu alayya, ku rinka yi min salati, fa inna taslimakum yablughuni haythu kuntum. Sallamar ku ko salatin ku duk inda kuke da za a kawo wa annabi, za a isar masa. Daga nan idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah zai isar masa, sawawan a cikin sallah ko a wajen sallah. Ashe ba buƙatar sai ka je wurin kabarin ka tsaya. Cewa ka je wurin kabarin ka tsaya sannan ka yi salati, ni ma in ce sai na je, wancan ya ce sai ya je, sai mu riƙe wajen idi wurin taruwa, wanda kuma shi annabin ya hana. Saboda idan aka taru da yawa, abin da zai faru shine waɗansu mu sun koshi da tauhidi, da haka ba za su yi komai a wajen ba sai wanda ya dace da sunna. Da yawan mu kuma suna fama da jahilcin ilimi, saboda haka za su rinka yin dangi shirka a wajen. Dan annabi ya toshe wannan kafar, dan haka sai ya hana, sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? Dan idan aka samu mai yin daidai guda ɗaya, idan aka samu maziyarcin kabarin annabi da zai ziyara ta sunna guda ɗaya, ƙarshe sai an samu kuma masu yin ta bid'a kuma guda 10. An fahimta ko? To sai a maza toshe kafar tuntuni. Shi yasa sai Imam Malik ibn Anas da Abdullahi dan Umar suna ganin ba koyaushe ne in ka shiga masallacin Annabi ma zaka ce sai ka ziyarci kabarin sa ba. In ka mayar da cewa sallolin nan guda biyar kana Madina, ka je masallacin Annabi ka yi sallan farilla ta azhar, ta la'asar, ta magariba, ta isha, ta asuba, duk shigar da zaka yi ka ce sai ka je ziyartan kabarin sa, wannan bid'a kai. Suka ce domin in ka je ziyartan kabarin menene zaka yi? Sallama zaka yi da salati, ba abin da zaka yi sama da wannan. Assalamu alayka ya rasulullah, ba haka ba ne ba? In ka ƙara wani abu shine kai me? Sallama, a salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Banda wannan kuma shari'a ba ta ma izinin kai komai ba. Suka ce to da salati ɗin nan da sallama da zaka yi duk an tanadan maka shi a cikin sallah da zaka yi ta farilla ko ta nafila, domin zaka karanta tahiyya. A cikin tahiyya kuma zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, ba kai sallama ba? To kuma zaka zo ka yi salati, dan annabi ya koyar da mu yin salati cikin tahiyya. Qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin, har zuwa ƙarshe. To suka ce salatin da sallama da zaka yi yayin da ka je wurin kabarin, ka riga ka yi shi a cikin sallan farilla ko ta nafila da ka zo masallacin. Suka ce yin salati da sallama a cikin sallah ta farilla ko ta nafila ya fi falala da kaurin lada sama da yin shi a wajen sallah. Kun fahimta da kyau? Akwai bambanci tsakanin mutumin da ya zo ya salati a wajen sallah da mutumin da ya salati cikin sallah. Mutumin da ya salati a cikin sallah, saboda kasancewar ya gwamu da wata babbar ibada, sai wannan girman ibadar ya shafi har salatin shi ma zama babban salati da kaurin lada saboda mutumin da ya a wajen sallah. To menene bayan ka sallah farilla kuma ka je ka sake maimaita kuma wani salati ga annabi kuma daga baya a can wurin abin nan dinsa? Kun fahimta da kyau? Shari'a wato tana koyar da mu ne abubuwa wanda yake shine a tsare da shari'a take buƙata, sabanin mu abin da muke so a cikin zukatanmu ko hangen mu. Dan sai mai bid'a zo ce to ai yawaita salati ne, yawaita salati akwai laifi. Sai ka ce yawaita salati in ba akan sunna ba yake akwai laifi. In ko ya dace akan sunna fa babu laifi. Amma matuƙar akan ba akan sunna kai yawaita salati ba, ba akan sunna kai yawaita kaza ba, duk ibada ko mun yawanta matuƙar ba akan sunna kai ta ba, to shikenan ba za ba ta zama ibada karɓaɓɓiya ba. Wa qaddamna ila ma amilu min amalin fajalnahu ba'an mansura. Duk aikin da kai sai a narkar da shi, a mayar da shi kura a bar daidaitawa. Ranar tashin kiyama a ko wanda sun yi aikin sun wahala a aikin, wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba, gashi sun yi aiki sun wahala a cikin aikin, amma aka ce tasla naran hamiya, ƙarshe za su shiga wuta mai konuwa. Saboda me? Aikin bai dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai shin ake bukatan aiki ba, a ya dace da koyarwar annabi. An fahimta da kyau? Wannan hadisi rawahu fil Mukhtara. Akwai littafi mai suna al ahadith al Mukhtara na Abdul Gani al Maqdisi, Wani babban malami cikin malaman mazhabar Hanabila. Kuma haka Isma'il al-Qadi ya rawaito hadisin cikin littafin sa Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka Abubakar ibn Abi Shayba ya rawaito hadisin, sai dai bai kawo shi da tsawon sa haka ba. Kuma hadisi ne sahihi saboda yana da shawahid. Sheikh Nasiruddin Albani ma kawo shi cikin Ahkamul Jana'iz lokacin da muke karantawa, in ba kuma manta ba. To duk wannan abu da annabi ya kamar yana ba da kariya ne ga ɓangaren tauhidi, kar a shafi tauhidi da abin da bai dace ba. Fihi masail, a wannan babi da muka karanta akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayati Bara'a, tafsirin ayan nan ta cikin suratu Bara'a, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Tun a darasin da ya wuce mun fassara ta fillah fillah. As-saniyatu, mas'ala ta biyu, ib'aduhu ummatahu an hadha al-hima ghayat al-bu'd, yadda annabi ke nesantar da al'ummarsa daga katangar tauhidi, ma'ana kar a zo a raunana ta, kar a matso kusa da ita, wallan sana a raunana ta, a ƙyale ta da take. Ghayat al-bu'd, iyakacin nesan taswa, ma'ana annabi na nesantar da al'umma daga dukkan abin da zai haifar da shirka kenan. As-salisatu, mas'ala ta uku, zikru hirsihi alaina wa ra'afatihi wa rahmatihi. An ambata mana kwaɗayin annabi game da shiryar mu, harisun alaikum. An kwaɗai an ambata mana tausayinsa da rahamar mu, da rahamarsa, tausayinsa da rahamarsa gare mu, sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim. الرابعة, مسألة هدو, نهيه عن زيارة قبره على وجه مخصوص. Annabi ya hana ziyartar kabarinsa a wata sifa keɓantatta, kamar ka ce duk sati, kamar ka ce kullum bayan la'asar. Annabi ya hana wannan. Ka ɗauki ziyartar kabarin annabi ko da kana cikin garin Madina, ki ci kawai bisa ga dace. Yau ka zo, wata rana bayan kwana 3 ka sake koma, wata rana bayan sati ka zo, wata rana bayan wata ɗaya, wata rana ma sai kai wata 3. Ba dai kana garin kana salati ba, abin da yafi komai sallah ka je masallacin sa kai sallah, dan sallar sa a can gurin tana daidai da sallah wato 1000, tana sama da sallah 1000 a wani wurin da ba can ba. Sallah kuma a masallacin Makka tana daidai da sallah 200,000, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. An bayyana ku sallah a masjidil Aqsa, akwai hadisin Bayhaqi da mun sha karanta shi ana a ce da'ifi ne, da yake cewa tana daidai da sallah 500. Hadisin da'ifi ne, daga baya bincike ya nuna mana da'ifi ne. Abin da aka ce tana, abin da ya inganta daga bakin annabi, sallah a masallacin Qudus tana daidai da sallah 250, ba 500 ba. Kan abin da duk muka faɗa baya yau mun kawo nasikh ɗinsa, ya zama mansukh kenan. Amfanin karatu kenan kullum in kana yi. Shi yasa babu ranar dakatawa. Anas dan Maliki cewa kar ɗaya daga cikin ku ya taɓa jin ya kawo makwalar ilimi ya ce kai daga yau alhamdulillah bari in zauna. Ya ce kar ya haka, idan ya haka to ya ɗauki raunin jahilci ya ɗaura wa kansa. Saboda kullum ka ci gaba da bincike, kullum ka ci gaba da bincike. Allah shi mana gaman katar. Ma anna ziyaratahu min afdal al-a'mal, tare da cewa ziyartar kabarin annabi ko tana cikin mafifita ayyuka, amma tare da haka ya hana mu keɓance wani lokaci sananne don ziyara. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, nahyuhu anil ikthari min az-ziyara. Annabi ya hana yawaita ziyara, sai dai ka rinka zuwa sa'atan fa sa'atan, lokaci bayan lokaci. Amma ka ce kullum sai ka je ko kullum sau biyu sau uku, to bid'a kai. As-sadisatu, mas'ala ta shida, hasuhu ala nafilati fil baiti, yadda annabi ke zabarar da mutane wajen yin sallar nafila cikin gida. Da ya ce la tajalu buyutakum qubura, ma'ana ku rinka yawaita sallar nafila a cikin gida. Har so ake ma mutum ya keɓance wuri na musamman don yin sallar nafila a cikin gida. Ya keɓance wuri sananne ya saba a yake nafila cikin ɗakinsa ko cikin gidansa. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, annahu mutakarrirun indahum annahu la yusalla fil maqbarati. Sanannen abu ne a wurin sahabbai ba a yin sallah a makabarta. Da haka da annabi ce la taj'alu buyutakum qubura, sai suka fahimci me yake nufi, ma'ana ba a sallah a makabarta. Sanannen abu ne, sun san cewa da ya ce kar ku mayar da dakunan ku tamfar kabarbara, ma'ana wajen me? Wajen rashin yin sallah ciki kenan. Dan in ba haka ba ne sai sun nemi bayani, amma sanannen abu ne.
الثامنة مسألة تتكس تعليل ذلك بأن صلاة الرجل وسلامه عليه يبلغه. Annabi ya kafa dalili ya ce abin da yasa aka ce ba sai kun je kabarin su za ku yi sallama ko salati ba, ya kafa dalili bisa ga cewa salatin da za ka yi da sallama da za ka yi alaihi ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bulughuhu, to hakan yana kai masa. Wa in ba'uda, ko da akwai nisan wuri tsakaninka da shi, daga nan idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad, salatin za a isar masa kuma a dawo masa da ransa ya ji ta wata hanya babu wanda ya sani sai Allah, umur ne gaibiya, al'amarin gaibu sai dai ka sallama da nasu ya ce. Amma kar ka ce to a nan adadin mu muna da yawa musulmai a Najeriya, ga waɗansu a Morocco, ga waɗansu a Pakistan, ga waɗansu a ina ne, duk mu yi salati lokaci guda, aitar mutsutsun yayi yawa, nawa zai ji nawa ne ba zai ji ba. Gashi ko Allah ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, sai a ce da kai wannan min umuril ghaibi, al'amurra ne na gaibu wanda sai dai ka sallama da nasi ya ce. Allah ne ya san yadda yake isarwa annabinsa saƙon salatin kowa, saƙon sallamar kowa. Annabi ya faɗa, wajibi mu gaskata. Amma kaifiya fa duk cikin lamarin gaibu ba a san ka kawo alamatul istifham guda biyu, kaifa wa lima, a ba dai al'amarin gaibu ba, dole sai dai ka sallama. Maganar kaifa ta gama aiki. Annabi ya kafa dalili bisa ga cewa salati da za a yi masa yana kai masa, wa in ba'u da ko da wuri yayi nisa, fala hajata ila ma yatawahhamuhu man arada al-qurba, ba bukatuwa zuwa ga abin da wani ke wahamin cewa wato ai neman kusanci ne yasa ya je wurin. Kana nesan da kai da wanda yake kusan da wanda yake nesan, duk salatin naku do ana isaro da annabi. An fahimta ko? Da haka kamar yadda muka sha faɗa muna nanatawa, matafiyi idan ya yi tafiya daga wani gari zai je Madina, abinda ake so ya kudurce a zuciyarsa zai je Madina ne don saboda masallacin Annabi, ba dan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda Annabi ya shar'anta ka niko gari, ka sai tiket, ka nemi biza daga nan ka tashi ka tafi Madina don ziyartar masallacinsa, amma bai shar'anta maka ba, bai umarce ka ba ka tashi don ziyartar kabarinsa. Yayin da ka sauka a Madina don ziyartar masallacin Annabi, to yanzu kuma ka samu kusanci da kabarinsa, hukuncin ka hukuncin mutumin da yake garin Madina. To a lokacin nan kuma mustahabbi ne ko sunna ne kuma ka ziyarci kabarinsa. Kun fahimci wannan da kyau? Da yawa daga cikin maziyarta Madina suna tafiya ne dan me? Dan kabarin Annabi. To kaga wannan ta zama ziyara ta bid'a kenan. Sai wanda ya tafi dan me? Masallacin Annabi. Da ya ce la tushaddu rihalu illa ila salati masajid, ba a kulle kaya a ce za a yi bulaguro sai dan wurare guda uku nan. In dai bulaguro ne na tafiya dan girmama wuri a matsayin sa na shari'a, sai dan wuraren nan guda uku: masallacin Makka, masallacin Annabi da ke Madina, masallacin Kudus. Kaga ya ce masjidul Haram da masjidi haza, da kuma ya ce wal masjidil aqsa. Yace masjidi haza, bai ce ba kabari haza. Kaga hadisin tamfar rana yake lokacin azhar. Da haka idan mutum ya je Madina to ya samu kusanci da kabarin Annabi, kuma lokacin ko mustahabbi ne ziyarci kabarin, hukuncin saka hukuncin dan Madina kuma a lokacin wajen ziyartar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ziyartar dukkan mata makabarta da ke Madina, wanda ziyartar makabarta bisa ga tsarin sunna kuma wannan sunna ne. An fahimta ko? التاسعة مسألة ترى كونه صلى الله عليه وسلم في البرزخ تؤرد أعمال أمته في الصلاة والسلام عليه. Kasancewar annabi yana barzahu, ana bujiro masa da ayyukan al'ummarsa da suka shafi salati da sallama gare shi. Abinda ake kira da albarzakh shine lokacin da yake biyo bayan mutuwa kafin tashin kiyama. Wannan abin da ke tsakanin mutuwa da me da tashin kiyama shine ake kira me albarzakh. Yanzu duk wanda ya mutu za a ce yana barzakh, ba za ka ce wani yana lahira ba, a'a bai je lahira ba, sai an tashi kiyama, sai an busa ƙaho tukuna. Fa yazanu kirfin naquri fa zalika yawmaizin. To wannan ko ba riga an busa ba ku kenan. Yanzu duk wanda ya mutu yana barzakh. Dan Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Bayan mutane sun mutu me zai biyo baya? Barzakhu. Za su zauna a barzakhu har yaushe? Ila yawmi yub'asun, zuwa ranar da za a tashe su kuma, shine kuma ranar tashin kiyama, ita ce kuma ranar lahira.
Yanzu ba za ka ce da wanda ya mutu ka ce a wani ya daɗe a lahira yau shekarar sa 2 bai je ba, ko ya shekara 1000 da mutuwa bai je lahira ba. Sai lokacin da aka busa ƙaho aka binciko da mutanen da ke cikin kaburbura, to sannan ne aka je lahira. Lahira gaba ɗaya ake tafiya. Lahira ba wanda yake riga wani zuwa, gaba ɗaya ake isa lahira. Barzahu ne wani ya riga wani zuwa, amma lahira gaba ɗaya za a. Sai to wannan Hausa ce kawai, an riga mu gidan gaskiya. Idan suna nufin gidan gaskiya lahira sai ka gyara Hausar ka ce a in ka ce gidan gaskiya kabari wannan gaskiya ne, tunda Allah ba da labarin akwai zaman kabari haka ne. Amma in ana nufin lahira to ba wanda ya je lahira har yanzu. Da yansun Qur'ani wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yubasun. Ga annabi na barzakh, tu'radu a'malu ummatihi, ana bujiro masa da ayyukan wato al'ummarsa fi salati was salami alaihi, wanda suka shafi sallama da salati gare shi sallallahu alaihi wasallam. Dan mun koyi wannan cikin wancan babu da ya wuce. To kuma za mu tashi babu ma ja'a anna baba hadhihi al-ummati ta'budu al-awsan. Wani sashi na wannan al'umma za su bautata ma gumaka. Ko ka ce ya abudu al-awsan kamar yadda zo a wata nuska ta littafin, wani kofi na littafin, ko ka ce ya abudu ko ta abudu ko ya abudu. Idan ka ce anna ba'd hadhihi al-ummati ya abudu al-awsan, sai zanto ya abudu kai tazkirin fi'ili mudari'i saboda lafazin ba'du muzakkar ne. Idan ka ce ta'budu al-awsan, haka larabcin bai ɓaci ba, domin ba'da ya zama mudaf, hadhihi al-ummati mudaf ilayhi, ya sau da dama mudaf ilayhi kuma wanda yake muzakkar yaktasibu ta'anisa, al-mudaf al-muzakkar yaktasibu ta'anisa min al-mudaf ilayhi al-muannas. Kun fahimta? Wani ya ce na'am, sauran kuma su yi shiru. Ma'ana idan mudaf ya zanto muzakkar, mudaf ilayhi kuma ya zanto muannas, to wani lokacin sai mu yi ta'anisin muzakkar ɗin nan dan makwabtakarsa da me muannas. Kaga idan muka ce ta'budu mun yi ta'anisin ba'd kenan, li'annahu mudaf wa mudaf ilayhi kuma muannas ne, shine hadhihi al-umma. Ala kulli hal wanda suke karatun nawo sun fahimta, wanda ba su fahimta ba duk ma'anar ɗaya ce, ko ta'budu ko ya abudu duk ɗaya ne. Abinda za mu karanta cikin wannan babi, za mu karanta waɗansu ayoyi da hadisai waɗanda suke barazana cewa a cikin wannan al'umma za a samu wanda za su bauta gumaka. To ga tambaya, me ake nufi da wannan al'umma? Tunda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kasa ta gida biyu, ko na ɗaukan ma'ana gida biyu, akwai ummatu da'awa, akwai ummatul ijaba. Idan an ce ummatu da'awa, al'ummar da aka turo annabi ya kira su duk duniya kenan, daga lokacin da annabi ya zo har zuwa tashin kiyama, kowa al'ummarsa ne ta fuskar kira. Idan aka ce ummatul ijaba, waɗanda Allah ya arzuta su da ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai aka ce wannan babi za ƙunshi bayanin waɗansu ayoyi da hadisai da ke nuna wani sashi na wannan al'umma za su bauta gumaka. Wani sashi kenan? Eh, ummatul ijaba. Dan idan ummatul da'awa ta aiko kowa dama ya san Allah ta huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun. Ai wannan kowa riga ya sani. Amma cikin waɗanda suka ce sun ansa kiran manzon Allah, kuma daga ƙarshe za a samu waɗansu kuma suna bauta gumaka. Nassin hadisai zai nuna wannan, dan a nuna ashe ba dukkan wanda ya da'awar cewa yana bin manzo Allah ba ne za a sallama masa ko sai an duba an ga bai saba ma waɗannan nasoshin da za mu karanta ba. Matukar ya shiga ƙarƙashin wannan nasoshin ko yayi da'awar shi yana bin manzo Allah, to aikinsa ya karaita shi, maganarsa ta karaita shi, aqidarsa ta karaita shi, ba abin da zai hana ya zama mushriki. Kun fahimta da kyau? Shi ne Sheikh Nasiru Sa'adi ke cewa maqsudu hadhihi tarjamati al-hazaru min ash-shirk wal khawf minhu. Babban manufa game da wannan matashiyar magana da malam ya kawo kafin mu je zuwa ga koro ayoyin, dan a tsoraci shirka a kuma kiyayi shirka kar a fada cikin ta. Wa annahu amrun waqi'un fi hadhihi al-ummati la muhala, kuma shirkan nan tabbas ne sai ta faru cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba makawa.
والرد على من زعم أن من قال لا إله إلا الله وتسمى بالإسلام أنه يبقى على إسلامه. Kuma wannan babi zai ƙunshi mayar da martani ga waɗanda suke cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah to zai wanzu cikin musulunci, ba yadda za a iya fita. Walau fa'ala ma yunafihi, ko da ya aikata abin da ke rushe musuluncin, min al-isti'azati, min al-istighathati bi al-qubur, na neman agaji wurin wanda ke kan itace a gabanka, ko ka sassaka dutse a gabanka a suran mutum mutumi kana masa sujada, ba wai sai ka haka zama wasan ba. Wasan suna ne da ya shafi dukkan wanda aka bautawa ba Allah ba. La farqa bainal ashjari wal ahjari wal abniyati, ba bambanci tsakanin itatuwa, ba bambanci tsakanin duwatsu, ba bambanci tsakanin gine-gine. Ko ta katanga ka zo ka tsaya gabanta kake tabarruki da ita, ka bautata mata kenan. Wala bainal anbiya'i was salihina, ba bambanci tsakanin bautar annabawa da salihai, was salihina, kuma waɗansu mutanen da yake bokaye ne. Fi hadha al-mawdi wa huwa al-ibadatu fa innahu haqqun la wahdahu, kusan da ibada haƙƙin Allah ne shi kadai. Faman da'a ghayra Allah, duk wanda ya kira wani wanda ba Allah ba, wannan wani kowane ne, aw abadahu, ko ya bautata masa, faqad ittakhadhahu wasana, to ya riƙe shi a matsayin wasan gunki. Ba sai ka saka mutum mutumin sa, matakar ka kiraye shi to ka mai shi gunki kenan. An gane ko? Wa kharaja bi zalika an addini, wanda haka kuma ya riga ya fita daga addini kenan. Ka tokan wa lam yanfa'ahu intisabuhu ila al-islam, danganto su zuwa ga musulunci ba ta masa amfani komai ba, ya faɗa a baki kuma ga aikin sa ya karanta shi. Fa kam intasaba ila al-islam min mushrikin wa mulhidin wa kafirin munafiqin, yaso nawa ne muka samu waɗanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci, alhali ko gasu suna shirka, suna ilhadi, suna kafirci da munafici. Wal ibratu bi ruhid din, abin da ake kula ruhin addini da kake kai. Da haka abin da ake kula da shi shine ruhin addini da kake kai, wanda maganganunka da ayyukanka suke nunawa, ba da awarka ba ta baki cewa ni kaza ne. Wa haqiqatuhu, da haqiqanin addinin, la bi mujarradil asami wal alfaz, ba wai kawai sunaye da lafuzza ba, allati la haqiqata laha. Kun gane ko? Mala ya ce babu ma ja anna ba'd hadhihi al-ummati ta'budu al-awsan, wa qawlihi ta'ala alam tara ila allazina utu nasiban min al-kitabi yu'minuna bil jibti wat taguti wa yaquluna lil ladzina kafaru ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila. Wannan shine cikon ayar. Allah ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab, alam tara, shin baka duba, baka zura ido, baka kallo, ila allazina utu nasiban min alkitab, zuwa ga waɗanda aka ba su wani rabo na littafi. Wato utu nasiban min alkitabi, an ba su wani rabo na ilimin wani littafi da aka saukar wa annabinsu. Tare da haka yu'minuna bil jibti wat taguti, suna yin imani da aljibt, suna yin imani da at-tagut. To malamai sun yi saɓani wajen fassaran aljibtu. Wadanda suka ce aljibtu shine sihiri, suna yin imani da sihiri tare da cewa an ba su rabo na ilimin littafi saukakke daga sama, wanda duk littafin da Allah ya saukar daga sama kuma yana yaki da mai sihiri, amma su suna da ilimin wannan littafin kuma suna imani da mai sihiri. Wadanda suka ce aljibitu shine as-sanamu, gunki. Gashi an ba su rabo na ilimin littafi saukakke daga sama, tare da haka suna imani da gunki. Wattaguti, kuma suna imani da tagut. Idan an ce tagut, wato an ciro shi ne daga kalmar at-tughyan, wanda kalmar at-tughyan tana nufin shishigi ko ƙetare iyaka. Da haka idan an ce tagut shine kullu ma tajawaza al-abdu haddahu, kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, duk abin da ya sa bawa ya ƙetare iyakar Allah to ya zama tagutunsa. Shine Ibn al-Qayyim ke kara bayani, ya ce min ma'budin aw matbu'in aw muta', min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Yace abun nan da yasa ka ƙetare iyaka, sawa'un abin bauta ne ka bauta masa ka ƙetare iyakar Ubangiji, aw matbu'in, ko kuma wato ainihin abin yi wa biyayya ne. Shine suka ce kal ulama, kamar malamai waɗanda suke ba kan gaskiya ba, Su sa ka kauce wa nassin Qur'ani da nassin hadisin Annabi da gangan, to ya zama dagutun ka kenan. Aw muta, wannan muta suka ce kal umara was salatin, kaman sarakuna da shugabanni waɗanda suke sa mabiyansu ko barorinsu ko waɗanda ake kira bayan sarki su saba ma Allah. Ka san saban Allah ne kai dan kawai bayan sarki ne, to sarki ya zama dagutun ka. In malam kuma yasa ka kauce wa nassin Qur'ani, nassin hadisi da gangan, to malam ya zama dagutun ka. In wani abin bauta da kake roƙonsa, kake neman taimakonsa, agajinsa, kake fakewa da shi lokacin da musiba ta kewaye ka, to shi ma zama ɗagutun ka. To Ubangiji ya ce ba ka kallo zuwa ga waɗanda aka ba su wani rabo na littafi, amma tare da haka yu'minuna bil jibti wat taguti, gashi suna iman da aljibt, sihiri ko gunki, wat tagut kuma suna iman da tagut. Wa yaquluna lil ladzina kafaru, har kaga suna nuna kafirai suna cewa ha'ula'i ahada min allazina amanu sabila, ai waɗannan kafiran sun fi shirya ma sama da mummunai. Wannan aya ta sauka kan malaman Yahudu waɗanda suke da attaura a hannunsu. Attaura ba ta yadda da tsafi ba, ba ta yadda da bautar gunki ba, attaura ba ta yadda da neman taimako wurin wani ba. An fahimta ko? Attaura ta ba da bushara da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ba da bushara da zuwansa da garin da zai rayu duk gaba ɗaya. Sun san wannan, amma kasancewar annabin ba a cikin su yake ba, sai suka bijirewa abin da ya zo da shi, tunda ba dan kabilar su ba ne. Suna sane utu nasiban min alkitab, amma suka ki yarda da shi. Har da mai tambaya ya tambaye su tsakanin abin da kafiran Makka suke kai na tsafi da bautar gumaka da abin da wannan sabon annabi mai dawar annabta yake yin da'awa cewa na tauhidi, wanne ne daidai? Sai malaman Yahudu suka ce ai kafiran Makka suke kan daidai, ba annabi Muhammad ba. Yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahada min allazina amanu sabila. Saboda kawai tsabagen fada da gaskiyar da annabi zo da ita. Ga abin da nake son ce da ku, menene dangantaka tsakanin matashiyar magana da wannan aya? A nan ne za ku gane ilimin da Allah ya baiwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ya ce babin da yake nuna wani sashi na wannan al'umma za su bauta wa mai gumaka, sai kuma ya kawo mai, sai ya kawo wannan aya. To me dangantaka tsakanin wannan aya da kuma wannan matashiyar magana? Shine suka ce dangantakar magana za ta fito fili musamman idan mun je can gaba hadisin annabi da yake cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza. Wallahi a cikin ku sai an samu wanda za su bi tafarkin wanda suka gabace ku. Yanzu wannan magana ta wannan aya tana magana ne ga wa? Yahudu. Ba suna wanda suka gabace mu ba? Me suka yi? Ga su suna da rabon littafi amma kuma suna me? Shirka. Sun yarda da me? Dagutu. Sun nuna kafirai sun ce sun fi me? Mummunan shirya. To annabi ce kuma lalle a cikin mu sai an samu wanda za su yi wa yahudu biyayya kan wannan abu. Ina fatan kun fahimta. Kuma wannan annabi da wannan abu da annabi ya faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? A nan ƙasar aka samu babban shehin ɗarika yana Tijjaniya, aka zo zaɓe ya ce da ka zaɓi ɗan izala gara ka zaɓi kirista. Yaquluna lil ladzina kafaru haula ahda min allazina amanu sabila. Ya faɗa a gidan rediyon Kaduna kowa ya ji, ya ce da ka zaɓi ɗan izala, ya ce gara ka zaɓi kirista inda zaka jefa ƙuri'a. Haka ya faɗa kowa ya ji, ai wannan ba wata bakwar magana ba ce ba. Wa qawlihi ta'ala qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Aya ta gaba Ubangiji ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah. Qul kace da su hal unabbi'ukum, kuna so in ba ku labari bi sharrin min zalika, ga abin da yafi wanda ya wuce baya sharri, masubatan inda Allah, dangane da sakamakon abin wurin Allah, kuna son in faɗa muku me yafi sharri?
Man la'anahu Allah, wanda yafi kowa mummunan sakamako a wajen Allah shine wanda Allah ya la'ance shi, wa ghadiba alaihi, kuma ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata, kuma Ubangiji ya sanya a cikin su aka samu birai, wal khanazira, da aladu, wa abada tagut, kuma a cikin su aka samu wanda ya bauta wa tagut. Wannan aya ta sauka ne don mayar da martani kan Yahudawa, suna izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sun ji kiran sallah da Annabi ya sa a yi dan a zo a halarci jam'i, sai su rinka wa abin izgili. Wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzuwan wa la'iba zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Wato idan an kiran su zuwa ga sallah sai su rinka wa abin izgili, suna mayar da musulmai abin yi wa izgili. To sai Allah ya saukar da wannan aya ya lakkana wa Annabi hujja. Faɗe su, mu da muke kiran sallah wadda ta ƙunshi tauhidi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mu da muke kiran sallah wadda ta ƙunshi kira zuwa ga rabo, hayya alal salah, hayya alal falah, shin mu ne muke kan sharri ko waɗanda a cikin tarihin iyayensu da kakanninsu aka samu waɗanda Allah ya tsinewa, ya mayar da su aladu, ya mayar da su birai, a cikinsu aka samu wanda ya bauta gumaka? Tsakanin mu da su wane ne wanda yake sharrin min zalika masubatan inda Allah? Wato kaga an faɗa Yahudu wannan magana dan su rufe baki, ba su da abin cewa. A tarihin musulmai na lokacin Annabi ba wanda wannan aka samu a cikin musulunci, babu wannan barnas, amma a cikin su fa akwai wannan barnas, kuma sun san akwai ta, da akwai labarin cikin littafansu a Taura da Linjila cewa lalle a cikin su an samu waɗanda suke wato Ubangiji ya mayar da su birai. Su ne mutanen da suka yi kamun kifi ranar Asabar, aka haramta musu kamun kifi ranar Asabar suka yi, Allah madaukakin sarki mai da su birai. Falamma atau amma Nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. A cikin su kuma an samu waɗanda aka maishe su aladu, a cikin su kuma an samu waɗanda Allah ya la'ance su, li'inal ladzina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw kanu yatadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. A cikin sa an samu waɗanda Allah ya yi fushi da su. Alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ka gani, ghairil maghdubi alaihim, duk Yahudu da waɗanda Allah ya fushi da su, duk suna da wannan tarihin. Da haka sai suka kulle baki ba su yi magana ba. To shikenan, tunda wannan shine abin da wato siffofin Yahudu suke, wato suna cikin al'ummar da suka gabace mu ko, wato Ubangiji ta'ala ya la'anci waɗansu cikin Yahudawa, Ubangiji ta'ala ya mayar da waɗansu sun zanto birrai, Ubangiji ta'ala ya mayar da waɗansu sun zanto aladu, waɗansu kuma wato sun bauta wa tagut. To sai a ƙarshe hadisin da za mu zo, Annabi ke cewa sai kun bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. Ma'ana irin dangin ayyukan can da Yahudu suka yi sakamakon cin yawo kansu, mu ma a cikin masu da'awar bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai an samu mai wanda ya ce wannan aikin. Shine alakar wannan aya da matashiyar magana. A cikin sa an samu waɗanda ya la'ance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim ya ce mutum huɗu Allah ya la'ance su. Sai mu duba mu ga cikin hudun nan akwai su cikin wannan al'umma, mun taba ji ko ganin su ko mun taba gani ba. In mun taba gani kaga ya gaskata kenan, in ba mu taba gani ba abun zai zo nan gaba. Annabi ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, duk wanda ya zagi iyayensa to Allah ya la'ance shi. A tarihin mu mun taba ji ko gani wanda ya zagi iyayensa? To ba adadi. To ba adadi. La'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Allah ya la'anci wanda ya yanka ba don Allah din ba, ya yanka don dodo ko don gunki. Kun taba ji ko ku taba ji ba? To ba adadi. Da bokaye nan da yan tsubbu da waye da wanda suke binne jaki da rai da wanda suke binne abin da ya halatta a ci da wanda bai halatta a ci ba ma, duk ga sunan suna da awar musulunci ba, duk arna ne. Wallahi ba musulmai ba ne ba, kawai sunan musulunci ba zai amfani su da kuma wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma la'ana Allahu man awa muhdisan, duk wanda ya bayar da mafaka ga mai barna Allah ya la'anci shi. Mutum na sayar da giya, ka bashi hayar gidanka yana sayar da giya, ya buɗe shagon sayar da giya.
Mace tana karuwanci, ka ba ta hayar gidanka. Duk wannan ba ya shiga ciki ba. Mutum na sayar da kayan maye, ka ba shi hayar shagonka ko kantinka. Mutum na sayar da kayan sata, ka ba shi hayar shagonka ko kantinka.
Al-bahri iz yaduna fi sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim allati kazalika nabluhum bima kanu yafsukun.
To kaga dabara suka yi suka mayar da haramun ta zama mai ta zama halal. A yanzu babu wannan dabarun.
Kaga la tattabi'unna sanana man kana qablakum.
To shi yasa malamai suke cewa ƙarƙashin mayar da su birrai wato akwai wata hikima. Su sun ɗauki halal ne haramun ne, suka yi dabara suka yi mata kwaskwarima, suke nema su mai ta mai halal. In wani ya gani sai ga ka aiko kamar ta yi halal. To shi yasa sai ya kasance fakanal jaza'u min jinsil amal, sai sakamakon da aka musu ya dace da irin aikin su. Su ma sai aka mayar da su biri. In kaga biri sai ka ce ka aiko ya so ya kama da mutum, sai ba mutum ba ne ba. Fakanal jaza'u min jinsil amal, sai jinsin uqubar ya zanto jinsin aikin. An fahimta ko? To waɗanda suka zama aladu aka mai su aladu kuma su kuma ɗansu malamai suna cewa saboda rashin kishin su ne da zinace zinace da yawan kishi da rashin kishi a cikin su a rinka samun ma wanda zai zina da kanwarsa da yassa da yarsa ta cikin sa. Kamar yadda alade shi kuma yake da wannan dabbancin. Alade ne yake rashin kishi duk cikin dabbobi ba kamar alade. Kuma alade zai zo ɗansa ya mutu kuma ya cinye. Kaga ya akulu min bani jinsihi. To kuma cikin abin nan kenan wannan al'umma ba a samu wanda suka riƙa cin yan adam ba su kuma yadda alade ke cin bani jinsihi su ma ya akuluna min bani jinsihim. To wa abada tagut, bauta gumaka kuma wannan gashi na ai asarari. To wannan shine dangantakar wannan aya da wannan babi. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, shi in ba ku labarin abin da yake mafi sharri saboda wanda kuke tsammanin sharri ne ku Yahudu? Gafa mafi sharri masu wanda ya fi mafi sharrin sakamako wajen Allah, man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi, wanda ya fi kowa mummunan sakamako wajen Allah kenan ko, wa ghadiba alaihi, kuma ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira, kuma Ubangiji a cikin su ne ya sanya birrai da wato aladu, wa abada tagut, kuma a cikin su aka samu wanda ya bauta gumaka. Wajen wa abada tagut akwai qira'a biyu, ko wa abuda tagut ko wa abada tagut. Idan an ce wa abada tagut sai zanto abada fi'ili madi ne, ay minhum man abada tagut kenan. Idan aka ce wa abuda tagut sai zanto abuda maf'ulan bihi mansub ne, matuf ne ala al-khanazir da kuma al-qirada. Wa ja'ala minhum al-qiradata wa ja'ala minhum al-khanazira wa ja'ala minhum abuda taguti. Abuda sai zanto jam'i ne na abd, wato sai zanto taguti kenan. Wannan abd ya zanto mudaf, at-taguti mudaf ilayhi kenan. An fahimta ku? Wato kira'a guda biyu ko ce tabbatacciya ce, tana cikin kira'o'i saba'iyya. Sannan kuma akwai abin da shafi fa'ida ta lugha. Ubangiji ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, kaga alaihi zamiri na kuma zuwa ga me? Zuwa ga man la'anahu Allah. Sannan sai ce wa ja'ala minhum, wannan minhum zamiri na kuma zuwa ga wa? Zuwa ga dai man la'anahu Allah. Saboda man tana ɗaukan ma'anan mufrad, tana ɗaukan ma'anan mai jam'i. Dan a nuna tana ɗaukan ma'anan mufrad fa ada ilaiha ad-damiru mufradan wa ghadiba alaihi. Dan a nuna tana ɗaukan ma'anan jam'i kuma ada ad-damiru majmu'an wa ja'ala minhumul qiradata minhum. Saboda man a lafazin mufrad ne amma ma'anarsa kuma ma'anan jam'i. Da haka Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bimu'minin. Kaga ya ce man yaqulu, ba ce ba yaquluna, saboda kasancewa man lafazi ne mufrad ta fuskar lafazi, da haka yaqulu kuma shi ma sai zanto mufrad kenan. Amma da aka ce wa ma hum bimu'minin, wannan dan saboda ma'anan man jam'i ne, sai kuma aka kawo zamiri ya zama jam'i kenan. Wa qawlihi ta'ala qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Da faɗin Allah ta'ala da yake faɗa cikin jerin ayoyin da suke bayanin kissar ashabul kahf, qala allazina ghalabu ala amrihim,
Sai waɗanda suke da rinjaye kan al'amarin su suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, lalle za mu riƙi masallaci alaihim akan kaburburan su ko a inda suke rufe ɗin nan cikin kogon dutse, za mu yi masallaci a wajen. Wannan kissa ce ta Ashabul Kahf, wanda kissa ce mai ban mamaki, kamar yadda Ubangiji ta'ala wato ya ba da labari kan cikin Qur'ani, ya ce kissa mai ban mamaki. A am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Ban mamakin ta, mutane ne guda bakwai kacal suka yi imani a garin da duk ake shirka, amma tare da haka suka jure, ƙarfin imanin su ya sa har suka gwammace su bar garin su je su yi hijira su fita daga garin. Suka je suka shiga cikin kogon dutse, Ubangiji ta'ala ya sa musu barci har tsawon shekara 309. Wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. A cikin wannan shekara 309 suna barci, Ubangiji ne ke juya su dama ya juya su hagu, wa nuqallibuhum zatal yamini wa zata shimali, saboda kar su tsaya a dama kadai jini ya taru a wajen nan ya bushe ya kasance sashin jikinsu ya shanye, kar su tsaya a hagu kadai, sai Ubangiji ya rinka juya su da kanshi. Wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasit law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamuli'ta minhum ru'ba. Idan ka je kuma suna barcin fa, amma kai ka ce a farke suke, wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud, kai ka ce a farke suke alhali kuma suna kwance suna bacci. Har suka farka suka tura ɗaya domin je so musu abinci, ya je da nau'in kuɗin da tuna an daina yayin su, kuɗin mutan da shekara 309 har sun zama kuɗin mutan da. Saboda haka abin mamaki yana mutane suka abin nan ɗinsu, daga ƙarshe aka biyo shi ya rugo a guje zo ya samu ƴan uwansa suka shige cikin kogon nan, Ubangiji ta'ala ya batar da su ba tare da abin nan ba. Da wannan mutane suka biyo su suka zo suka gani, sai suka ce mu gina masallaci a wajen. To wanda suka ce a gina masallaci a wajen, in ma dai masu da'awar bin wani annabi ne, to Yahudu ne ko Nasara, wanda duk yawanci waɗanda suke kisar a cikin malaman tafsiri suna nuna cewa Nasara ne. In kuma dama ba musulmi ba ne ba dai sun ce su gina ɗakin ibada a wajen, don masjid din na ɗaukar ma'anar ɗakin ibada, wala Allah masallaci ko waninsa. Ko ma dai menene, sunnar waɗanda suka gabace mu ne, ba sunnar mu bace ba. Annabi kuma ce la tattakhizunna la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzzati. Yanzu sai zanto gina masallaci a wurin kaburbura, shin sunnar Annabi Muhammad ce ko sunnar al'ummomin da suka wuce baya ne? Wanda suka wuce baya ne. Yanzu za mu yi koyi da su kenan? Yadda ba za mu yi koyi da su ba wajen abin da muka ƙirga a baya, haka ba za mu yi koyi da su ba wajen wannan. Dan shine hikimar kawo ayar ƙarƙashin wannan babu. An Abi Sa'id radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala latattabi'unna sunana man kana qablakum hazwa al-quzzati bil quzzah hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Qalu ya Rasulullah al-yahuda wan nasara? Qala faman? Akhrajahu. An karbo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum, lalle wallahi tabbas sai kun bi tafarkin waɗanda suke kafin ku. Mu'akkidat guda uku, ga lam al-muwatti al-qasam, ga kuma al-qasam al-muqaddar, da ana kaddara wallahi kafin lam, an fahimta ku, ga kuma nunu tawkid. Annabi ce lalle wallahi tabbas, abu nawa kenan? Uku. Tattabi'unna sunna man kana qablakum, za ku bi tafarkin waɗanda suke kafin ku. To da annabi ce tattabi'unna, wannan am ne ko? Shin wannan ya shafi kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun al'ummar Annabi Muhammad sai yayi koyi da Yahudu da Nasara, ko yana nufin wani sashi namu ne zai koyi da Yahudu da Nasara? Sai waɗansu malamai suka ce amun ma'anahu ma'anar khas, lafazin am ne da annabi ce lalle za ku bi, sai dai ba mu duka yake nufi ba, wani sashi daga cikin mu. Waɗansu malaman suka ce bal amu bakin ala umumi, wannan am din yana nan a yadda yake, ana nufin lalle a cikin mu sai mun bi Yahudu da Nasara, sai dai wannan kila ya koyi su wajen sa takalmi, wannan ya koyi su wajen sa shirt, wannan wajen zanzaro, wannan wajen belt, Wancan wajen wani gina kabari a masallaci, wancan wajen shirka, wancan wajen cin riba, wancan wajen hasada, wancan wajen girman kai, wancan duk ga siffofin su nan a cikin mutane. Cikin mu akwai wanda zai koyi da su cikin abin da ke sako ne kadai bai kai shirka ba, akwai wanda zai koyi da su cikin abin da ke shirka ne da kafirci karara. La tattabi'unna sunana man kana qablakum, suka ce al'amu huna baqin ala umumi illa man sha'a rabbuka, kila samu yan tsiraru kaɗan, waɗansu kuma za su aske gemu ne. Kalu sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, al Yahuda wan nasara, wanda kace za mu bi kana nufin yahudu da nasara? Kala sai annabi ce faman, to in ba yahudu da nasara ba wa? Wato al Yahuda wan nasara. Wata riwayan suka ce al yahudu wan nasara. Idan an ce al yahudu wan nasara sai zanto ana kaddara mubtada, wannan khabar ne kenan. Ahumul yahudu wan nasara. Idan an ce al Yahuda wan nasara sai zanto ana kaddara fi'ili kenan. Ata'anil Yahuda wan nasara, ataqsudu al Yahuda wan nasara, shin kana nufin yahudu da nasara? Annabi ce faman, in ba su ba wa nake nufi to? Akhrajahu. Aha, hazwal quzzati bil quzzati, wato za ku yi koyi da su hazwal quzzati bil quzzati, daidai daidaitar wato ainihin ɓangare kunnen mashi da kunnen mashi. Idan aka ce ga mashi ba yana da kunnuwa guda biyu ba haka? Wannan kunnuwan guda biyu ai daidai wa da suke ko wajen tsawo, wajen menene, wajen mai iri ɗaya ne. Yace to yadda aka samu daidaita tsakanin kunnuwan mashi guda biyu, haka za a samu daidaita wajen waɗansu kusuranka aikin Yahudu da Nasara. Yahudu sun gina masallaci a kabari, haka za a samu waɗansu ku su gina masallaci a kabari. Yahudu suna cin riba, haka za a samu waɗansu ku suna rayuwa a kan riba. Yahudu sun yawaita zinace zinace, haka za a samu waɗansu ku su yawaita zinace zinace. Yahudu sun yi wa attaura da Linjila tawili, sun kautar da ma'ananta. An ce wa dukulul babu sujadan wa qulu hittatun, ku ce hitta, sai suka ƙara nunun, suka ce hinta, suka yi ƙara nun. To kuma waɗansu ku za su yi tawili. Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai suka ce istawla ba istawa ba, suka ƙara lamun kamar yadda Hudu suka ƙara nunun a can. Yahudu suna da girman kai, haka za su samu masu girman kai. Haka dai hazwal quzzati bil quzzati, irin daidaituwar kunnan mashi da kunnan mashi. Hatta law dakhalu juhra dabbin, inda a ce ma za su shiga wuri mai matsatsi kamar ramin wato damo, la dakhaltumuhu, kuma sai kun shiga ciki. Duk abin da suka yi sai an samu cikin ku wanda zai koyi da su. Qalu, sai manzo sai sahabbai suka ce ya rasulullah, al yahuda kana nufin yahudu da nasara? Qala faman, ya ce in ba yahudu da nasara ba wa nake nufi? To shine malamai suka ce nan mubalaga na annabi ce ko da ramin damo suka shiga sai kun shiga, to balantana babban rami kuma mai matsatsi ma mai wahala, abin da yake mai wahala koyi da su ma sai kun yi, to balantana ko mai sauƙi. Abin da kawai duk turawa suka tsaro ko na siyasa ko na tattalin arziki sai a ɗauka kawai shine tafarkin bi. Wani ya tsaya yana kare shi a rediyo da talabijin, dan musulmi ya ce ai dole kaza za a yi, yana ganin addinin sa ma kawai kauyanci ne. To annabi ya faɗi wannan abu, shine malamai suke cewa shin annabi ya faɗi wannan dan mu yi abin ne ko dan mu nisanci abin? Dan mu nisanta. Amma duk da muka da nisanta kuma wanda Allah ya nufin fitinarsa dole sai kaga ya faɗa ciki ba yadda zaka yi. Cikin waɗanda suka faɗa ciki wani ya ji wa'azi ya daina, wani ya ji wa'azi ya ɗauki kashi uku cikin biyu cikin huɗu ya watsar, wani kashi ɗaya, wani san ma ba zai ji ba kawai duk wa'azin da zaka yi babu ruwansa, yana nan kawai yana ganin kai ne baka gane ba shi ya gane. To ina ganin saboda yadda lokaci ya sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa nan daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.